الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 kenan ko 14 ga watan 12 shekara ta 1999. Yau za mu tashi sabuwar sura, Suratul Ankabut. Suratul Ankabut sura ce Makkiya bisa ga zance mafi inganci. Waɗansu malaman sun ce madaniya ce, waɗansu malaman kuma suka ce a'a, daga aya ta 1 zuwa ta 11 madaniya ce, amma sauran abin da ya rage kuma Makkiya ce. Amma da zance mafi inganci sura ce Makkiya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Ubangiji ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu, shin mutane sun yi tsammanin an yi turaku, a ƙyale su, an ya kolo amanna, da zarar sun ce kawai mun yi imani, wahum la yuftanun, ba za a jarrabe su ba? Haka kawai sai a ƙyale su da imani, ba za a jarrabe su ba ga kawunan su ta hanyar cutuka da matsalolin rayuwa, ko a jarrabe su cikin dukiyoyinsu ta hanyar hasara? Haka kawai za a ƙyale su? Walaqad fatanna allazina min qablihim, hakika mun jarrabi waɗanda suke kafin su. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, lalle Ubangiji ta'ala da sannu zai bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Wala ya'lamanna al-kazibin, lalle tabbas Ubangiji zai bayyanar da waɗanda suke makaryata cikin imaninsu. Yaya za a gane haka? Ta hanyar jarrabawa, ta hanyar shar'anta jihadi. Sahabbai suka ce sun yi imani, suka gudo suka bar Makka suka tafi Madina. To da an zo fita daga Makka, sai kafirai su tsare ka, su ce ba za ka fita da kokobo ba. Wani idan yana tsananin son dukiyarsa sai ce a kawai yanzu zama talaka, sai ya fasa. Wanda ko imani ya nuna a cikin zuciyarsa ya ce na gwammace in tafi bani da kokobo din, matuƙar zan tsira da imani na. Baya da haka sai suka zo Madina, sai Ubangiji ta Allah ya jarrabe su da yawan masassara da zazzaɓi, wanda mutum idan ya zo yana bako baya iya zama Madina. Masu ƙarfin imani sai suka tsaya, masu rauni kuma suka koma garurukansu. Sai manzo Allah ke cewa: wal madinatu tanfi khabathaha kama tanfi naru khabathal hadid. Ita Madina tana kore bara gurbin cikinta. Duk wanda imani bai nuna ba, to zafin Madina idan ya zo ko sanyin Madina in ya zo, to sai ya gudu ya bar ladansa. Kama yanfin naru ko kama tanfin naru khabathal hadid, Madina tana kore bara gurbin cikinta irin yadda wuta take fitar da dattin ƙarfe. Duk ƙarfe idan yayi tsatsaye datti, idan ka sa wuta kana zuga zigi, idan yayi jaɗin nan, sai ga duk abin da ba karfen ba ya bambare ya fita, karfen ya zama shine ƙarfe. To haka Madina take. To na haka kaga wannan wani ɓangare ne na jarrabawa. Wani bayan ya musulunta a ƙwace masa mata, wani bayan ya musulunta kuma a ƙwace masa jari, wani bayan ya musulunta a hana shi sakat. To shine Allah ke cewa duk wannan jarrabawa ce. Walaqad fatanna allazina min qablihim, kafin su an jarrabu waɗansu. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah zai bayyana da masu imanin gaske ya kuma ƙyale waɗanda ba masu. Shine ya ce: ma kana Allahu liyazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu tattaqu falakum ajrun azim. Ubangiji ba zai taba ƙyale mutane ba kan abin da suke kai na da'awar imani hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, Har sai ya bambance tsakanin al-khabith, wato bara gurbi mara kyau, min at-tayyib, daga wanda yake mai kyau din. A qira'ar Hamza wal Kisa'i, hatta yumayyiz al-khabitha min at-tayyib. Wannan dai na nuna jaraba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi yake cewa Ubangiji ta'ala yakan jarraba mutane ne gwargwadon imanin sai ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, waɗanda aka fi kowa jarrabawa da wahalhalun rayuwa su ne annabawa. Thumma salihuna, sannan salihan bayi, thumma al-amsalu fal amsalu, sannan mai kwatanta bin tafarkin irin su da makamancinsa da makamancinsa da makamancinsa. Yace yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi, fa in kana fi dinihi salaba zida fil ibtila. Ana jarrabar mutum ne gwargwadon ƙarfin imaninsa. Idan yana da aqida mai ƙarfi, to sai jarrabawar ta zo da ƙarfi. Idan yana da aqida ba mai ƙarfi ba, sai ba shi jarrabawa daidai da tashi dan kare gudu. Amma dai jarrabawa kan sai an yi ta. Sai Allah ce
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Am hasiba allazina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata mugunyar aiki sun yi tsammanin an yasbiquna, za su iya tsere mana ne, ba za mu kama su da azaba ba? In har akwai wannan zaton tattare da su, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya munana. Wai su yi zaton sun sha dan kawai Allah ya yi musu talala mai kamar sake, sai su ɗauka sun gagari Allah ne. Wannan zato na cewa sun gagari Allah ya zo mummunan hukunci kenan. Man kana yarju liqa Allah, dukkan wanda ya kasance yana jin tsoron gamuwa da Allah, yarju a nan ar-raja bi ma'anar khawf, wanda duk ya kasance yana jin tsoron gamuwa da Allah gobe kiyama, ya gyaggyara al'amuransa, fa inna ajalallahi la'at, to lalle a ajalin dai da Allah ya dora wa kowane dan adam abu ne mai zuwa, ko kuma ajalin da Allah sai zai tashi kiyama lokaci ne mai zuwa. Wa huwa as-sami'ul alim, Ubangiji ta'ala shine as-sami'u mai ji, sannan kuma al-alim masanin abin da bayin su ke ciki.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada, dukkan wanda yayi jihadi, yayi gwagwarmaya dan saboda yada addinin musulunci da ciyar da shi gaba, ko da dukiyarsa, ko da kansa, ko da harshensa, ko da duka, fa inna ma yujahidu li nafsi, sai dai yana yin hakan ne domin kansa. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Abinda mutum duk ya gabatar, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da harshensa, ko da karfinsa wajen yada musulunci gaba da ciyar da musulunci gaba, to kar ma ya goranta wa Allah cewa yayi wa Allah wani abu, kansa yayi wa. Fa inna ma yujahidu li nafsi, yana yi ne don kansa. Ai wato Allah ba zai mori da komai cikin abin da yayi ba. Inna Allah la ghaniyun anil alamin, Ubangiji ta'ala mawadaci ne ga barin halittunsa. Da ya ce mu yi sallah, ba wai dan amfanin sallar na komawa gare shi ba, sai dan mu mu ci moriyar mun yi sallah. Haka da ya ce mu yi azumi, haka da ya ce mu yi jihadi, haka da ya ce mu yi duk abin da ya ce mu yi, ba dan shi zai mori abin ko ya ji dandanansa ba, a'a, sai dan mu mu ci gajiyar abin idan mun yi. Sai ci bi.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, tabbas za mu kankare musu ƙananan zunubansu, za mu kankare musu zunuban da ke tsakaninsu da Ubangiji. Sannan kuma wala najziyannahum, hakika lalle za mu yi musu sakamakon ahsana allazi kanu ya'malun, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Ahsan shine abin da suka aikata na wajibi ko na mustahabi, duk zai shiga cikin al-ahsan. Sai kuma Allah ce
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات ليدخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce wa wasainal insana, haƙiƙa mun yi wasici ga shi dan adam, bi walidaihi, dangane da mahaifansa kenan, husnan, cewa ya kyautata musu, ya musu da'a, ya musu biyayya. Wa in jahadaka, muka ce da dan adam, idan har mahaifanka guda biyu sun yi ƙoƙarin kautar da kai ko sun yi ƙoƙarin rikici da kai, li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, kan cewa sai sun tursasa ka ka hada Allah da wani wajen yi masa bauta, irin abin da baka da ilimi a kansa, fala tuti'huma, to kar ka ce zaka yi musu da'a. Abin nufi, wajibi ne mutum ya da'a ga mahaifansa, ya kyautata musu, ya ji kansu, kamar yadda duk muka karanta wannan cikin suratul Isra, wato wajen wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma, da dai ayoyi makamantan wannan da mun sha maimaita su. Wannan da'a ga mahaifa dole ne ɗa ya musu da'a, ko da mahaifan nan nasu ba musulmi ba ne ba, dole sai ya yi musu da'a cikin abin da yake ba saban Allah ba. So aike shi sayan barasa sai ba zai je ba nan gurin, dan ba da'a a cikin nan gurin, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. So aike shi ya sayo naman alade sai ce ba zai je ba, amma je ka ɗebo ruwa a rijiya sai je, wanke mana tufafi sai ya je, je ka kawo mana abinci zai je. Yana tafiya a tsare shi a ce me ya aljihunka, a ɗauka a ɗauki rabi a bar masa rabi, dole ya bayar, ba yadda iya, in dai babansa ya ce ya kawo haka, ba yadda iya. Da kai da abin da ka mallaka duk mallakan mahaifinka. Suna dama ya tsare ka, aljihunka me a ciki, ka yi bayani, ya ce to kawo rabi, tafi da rabi. Kai da shi duk mallakar a mallakar sa ne, kai da abin da ka mallaka mallakar sa ne. Amma idan ya ce zo kai saban Allah, ba za ka yi ba. Wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, anan ba za ka yi musu da'a ba. Allah ce ilayya marji'ukum, ya zuwa gare ni makomar ku take, fa unabbi'ukum, sai in ba ku labari, bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sannan Allah ce wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na gari, lanudkhilannahum fi salihin, lalle za mu shigar da su cikin bayi salihai a gobe kiyama.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah ce wa minan nasi, cikin mutane, man yaqulu amanna billah, akwai wanda zaka ji ya ce mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa idza uziya fillahi, amma idan aka cutar da shi a tafarkin Allah, sakamakon rukun shi da gaskiya, sakamakon imanin da yayi, waɗanda ba su yi imani ba in suka musguna masa, suka muzanta shi, suka kore shi daga gidan haya, aka kore shi daga aiki, aka ƙwace matarsa, aka ce ta dawo gida, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai mayar da wannan fitinar da mutane suka fitine shi, wato sai ya ɗauka kamar wata ukuba Allah ya yi masa, addinin ne ya jawo masa wannan, da haka bari ya bari. Wala in ja'a nasrun min rabbik, Amma da a ce daga shiga musulunci sai ga nasara ta zo, kun samu cin nasara, ku musulmai kun buɗe gari, kun samu ganima, la yaqulunna, sai ka ji irin waɗannan mutanen kuma suna cewa inna kunna ma'akum, ai mu muna tare da ku. Sai Allah ce awalaysa Allahu bi a'lamu bima fi suduril alamin, shin Allah bai kasance mafi sanin abin da ke cikin zukatan bayi ba? Allah shine mafi sanin abin da ke cikin zukatan bayi na imani. Abin da wannan aya take nufi, jarrabawa dai za ta zo, ko mutum ya shirya mata ko bai shirya mata ba. Kai bawa na gari wanda Allah ya tarfa magarinka madara, shine lokacin da jarrabawa ta zo sai ka jure, sai ka yi haƙuri. In Allah ya jarrabe ka da talauci, abu ne daga gare shi. In ya jarrabe ka da yalwa, abu ne daga gare shi, sai ka yi godiya. Talauci kuma sai ka juriya. Amma kar mutum ya ɗauka dan ya musulunta, ya shiga addinin musulunci, shikenan kuma zai zauna lafiya, ba za a yi masa komai ba, ba za a kallaci haka za a shiga aljanna arha. In ma aka ce ba za a yi wata wahala ba za a shiga aljanna, ai kai ba za ka yadda ba. Duk abu wanda yake mai kima yana da me? Yana da tsada, sai ka biya farashi mai abin nan. Shi yasa Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Babu fa yadda za a yi ku shiga aljanna haka kawai ba tare da wahala ba, ba tare da abin da ya shafi wanda suke gabanin ku ko ya shafe ku ba. Kamar mun tambaya me ya shafe su, sai Allah ce masatumul ba'sa wad-darra wa zulzilu. Al ba'sa tsananin talauci, kawai gari ba ko kobo, wad-darra ga kuma cuta, gidanka ba lafiya, gashi baka da ko kobo ko na fa ne ba. To annabawa ma Allah ya jarabe su da wannan. Wa zulzilu, an girgiza su, hatta ya kula rasulu, har ka ji manzo da kansa yana cewa wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani da shi, mata nasrullah, wai yaushe ne nasarar Ubangiji za ta zo? Ya yadda za ta zo, amma yana gaggawa ta zo da wuri. Sai Allah ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, nasaran Allah a kusa take. To ashe wannan jarabawar akwai ta. Haka ayar cikin suratul Ali Imran, haka aya cikin suratul Tauba, haka aya cikin suratul Muhammad, wala nabluwannakum hatta na'lamu al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Dukkan su wannan na nuna cewa Ubangiji ta'ala zai jarrabu bayi. To amma waɗanda suke masu ƙarfin imani sai su jure, marasa imani sai ga cewa da wahala ta zo sai su gudu, sai su yi ridda ma su bar musulunci. Wani ya shigo musulunci so ke ku bashi kuɗi, idan ba bashi kuɗi ba sai ce ya fasa, dama bai nuna ba kenan. To abin da ake so ka shiga musulunci ka gamsu, shi sa duk wanda ya shigo musulunci sai a ƙoƙarin a karantar da shi addinin musulunci. In ma kun bashi kyautar farko, kun kama masa gidan haya, duk wannan ihsani ne, kuna da lada idan kun yi wannan. Duk wanda ya wannan yana da lada mai yawan gaske. Amma gatan da za ku yi mishi wanda ya fi komai muhimmanci shine koyar da shi ilimin addinin musulunci, sanar da shi ayoyin Alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantar da shi wani ɓangare na sirar annabi, yaya da'awa ta fara a Makka, yaushe aka yi hijira, menene Badar, yaushe aka yi yaƙin Badar, menene Uhudu, yaushe aka yi, meye hikimomin da ke ciki. Dan ƙaramin darasi wanda yake ba mai rikitaswa ba, dan ya samu guzurin abin da zai tabbatar da shi kan imaninsa. Amma kawai dan mutum ya musulunta, an ba shi riga, an ba shi gidan haya, ya zo masallaci a yi jam'i da shi, ba a koyar da shi Qur'ani ko hadisi, wata rana da an bata masa rai sai fasa. Wata rana ba riga kuka ba shi musulunta ba, sai wani ya zo ba shi riga biyar, to sai ya yi kenan, sai ya koma inda ya fito kenan. To shi yasa koyarwa ita tafi muhimmanci. Yana da kyau kan a tallafa mutum din in yana cikin halin kakanuka yi, amma a rinka nuna masa cikin koyarwa wannan abin da muke maka jin kai ne irin na bil adama da musulunci ya koya mana. Amma kar ka ɗauka shine tukuicin kawai dan kayan musulunci mu baka riga. Inda haka ne da musuluncin bai da tsada kenan, a ce kawai riga shine sakamako, sakamakon ka gidan aljanna, ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka yi, sai a koyar da shi. To wannan shine babban jihadi da ya kamata a ce akwai samari wanda za su bayar da kansu, masana Qur'ani, masana, ba wai sai mutum ya kai kololuwar ilimi ba. In aka ce kamar nan masallacin an ware darasi a sabar na Lahadi, duk sababbin musulunta su zo za a karanta da su Qur'ani ko hadisi ko menene, ai ba ai laifi ba. Haka wani masallacin ma, haka wani masallacin ma, haka kowace unguwa, tunda akwai samari masu jini a jika, masu sha'awar musulunci, irin wannan ake yi kamata mutum yi.
Irin wannan aiki shine abin da za a yi maka tukuici da gidan aljanna gobe kiyama. Amma abin da muka saba shine da an yi wa'azi mun ji daɗi sai mu yi kabbara. Yana da kyau a yi kabbara, amma kuma a yi aiki, ko ba haka ba? Kada a yi kabbara kaɗai, sai kuma a yi aiki kuma. Allah shi mana gaman kaza. Allah ce wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, lalle Ubangiji ta'ala zai bayyanar da waɗanda suka yi imanin gaske, wala ya'lamanna almunafiqin, kuma Ubangiji zai bayyanar da waɗanda suke munafikai. Sai ce
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai suka rinka faɗa lil ladzina amanu, ga mummunai, wai suka ce da su ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar da muke kai ta kangarewa Allah. Idan har kun biyo mu din, wal nahmil khatayakum, mu kuma za mu ɗauke nauyin duk zunubin, in ma akwai zunubi mu za mu ɗauke. Sai me kuke jin tsoro ne? Ba wani tashin mutum da za a yi ranar tashin kiyama, in kuma har akwai to mu za mu tsaya mu gaban Allah din, zunubin a ɗauka a ba mu. Ka ji kafare. Sai Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, ai sam sam su ɗin nan ba za su iya ɗauke wa waɗancan wani kuskure nasu ba. Innahum lakazibun, lalle ƙarya suke cikin wannan da'awar da suka yi. A ranar tashin kiyama kullu nafsin bima kasabat rahina, mutum duk abin da ya za a kama shi da shi, ai wani baya ɗaukar laifin wani. Wala yahmilunna asqalahum, Ubangiji sai tabbas sai sun ɗauki nauye-nauyen zunubansu, su ne asqal, wa asqalan ma'a asqalihim, kuma ai musu daɗi akan zunubansu, a ƙara musu nauyin waɗansu zunuban na adadin mutanen da suka halakar. Wala yus'alunna yawmal qiyama, kuma lallai za a tambaye su ranar tashin kiyama, amma kanu yaftarun, dangane da abin da suka kasance suna yi na kirkiro ƙarya su jingina ma Allah ko su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato za a ba su zunubi iri biyu. Zunubi iri biyu shine na farko gashi sun yi barna, to duk wanda ya barna in kansa kawai ya takaita shi kenan, amma in ya jagoranci wani cewa zo ka yi, ya koyar da wani barna yayi, to sai a baka zunubi, kuma a baka zunubin adadin mutanen da ka jagorance su. Ba wai nasu za a ɗauko a baka ba, nasun daban, amma kuma kai za a ƙara maka ƙarin na kabatar da wani kuma. An gane ko? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay. Wa man da'a ila dalala kana alayhi min al-wizri mithlu azari man ittaba'a la yanqusu zalika min awzarihim shay'a. Yake cewa dukkan wanda ya kirayi mutane zuwa ga alkhairi, shiriya, ya koyar da mutane wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da mutane wani aiki na mustahabi, wani aiki na lada, mutane suka gani suka yi aiki da shi, to yana da adadin mutanen da suka yi koyi da shi, ba tare da an tauye musu wani abu nasu ba. Haka kuma a waje ɗaya, wanda ya kirkiro wata bid'a yake jagorantar mutane su zo su yi, wanda ya kawo wani bata, wani barna, wani salon sako a gari da ba a san shi ba, sai ka kawo, sai aka kana yi, sai sauran mutane suka yi koyi da kai, to kana da adadin zunubin mutanen da suka yi koyi da kai. Allah ya tsare mu. Wannan kaga shi ke fassara wannan wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Sai Allah ya
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Abu na gaba, Ubangiji ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun turo da Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa. Shine farkon manzo da Allah ya fara turowa a bankasa, domin mutanen da aka turo musu Annabi Nuhu su ne farkon waɗanda suka fara yin shirka, kafin su da babu shirka. Annabi Nuhu ya zo cikin mutanensa, falabisa fihim alf sanatin, ya zauna a cikin su har tsawon shekara 1000 illa 50 aman, sai 50, wato shekara 1000 ba 50, shekara 900 kenan da 50. Yana ta musu wa'azi: rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru zuwa duk abin da yake kiran mutane, ya kira su da rana, ya kira su da daddare, da ya ku cikin taron jama'a, duk su ansa ba. Karshe da Ubangiji ta'ala ya ga cewa ba su ansa ba, sai ya nufin jarraba su. Don haka sai ya umarci Annabi Nuhu ya gina, wato ya yi sassaka jirgin sa na ruwa wanda zai tsere shi da sauran wanda suka imani shi. Shine Allah ke cewa fa akhadhahum tufan, su mutanen Annabi Nuhu da ba su yi imani ba, sai ruwan tufan, ambaliyar ruwa ta kama su gaba ɗaya, wa hum zalimun, suna masu zaluntar kawunan su don sun hada Allah da wani wajen bauta. Fa anjaynahu, sai muka tserar da shi Annabi Nuhu alaihi salam, wa ashabas safina, da dukkan ma'abota cikin wannan jirgin ruwa, duk wanda ya shiga ciki ya riga ya tsira. Waja'alnaha, sai muka mayar da ita wannan lil alamin, ta zanto aya ga halittu da za su biyo baya. To nan wajen waja'alnaha, zance na farko shine sai muka mayar da wannan jirgin ruwan ta Annabi Nuhu ta zanto aya ga wanda za su zo baya. Daga cikin magabata tabi'ai akwai wanda suka fassara ayar da cewa Allah ya wanzar da wannan jirgin ruwan har ya zuwa farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tana nan akan dutsen da ake kira Judi a ƙasar Iraq. Dan Allah ya mayar da ita aya, ka duba tsawon zamanin da ke tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ce waja'alnaha ayatan lil alamin. Waɗansu malaman suka ce a waja'alnaha, sai muka sanya jinsi kuma na jirgin ruwa ya zanto aya. Jirgin ruwan farko a duniya wanda aka fara yi shine na Annabi Nuhu, daga shi kuma da aka kwaikwaya, sai ya zama aya wurin mutane su ga abin da za su amfana da shi a cikin harkokinsu na rayuwa ne yau da gobe. Imam Ibn Jarir Tabari ko ma ya ce a waja'alnaha, ad-damir yaudu ila al-uquba, domin akhadha ce, fa akhadhahum Allah, fa akhadhahum at-tufanu akhdhatan, shine fa ja'alnaha ay ja'alna tilka al-akhdhata ayatan lil alamin. Uqubar nan da muka yi musu, sai muka mayar da ita ta zanto gargaɗi ga halittu da za su biyo bayan su. Kowanne dai ka fassara ayar da shi ba sa cin karo da juna, kuma ayar na iya gaskatuwa a kansa. Sai ce
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Wa Ibrahima, haka kuma mun turo Annabi Ibrahim alaihi salam. Tunawa al'ummar ka iz qala liqaumihi, lokacin da yake da mutanansa da aka turo shi zuwa gare su, ya ce da su ubudullah, ku bautata ma Allah shi kadai, wattaquhu, kuma ku tsoraci azabarsa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin bauta ga Allah shi kadai tare da jin tsoron azabarsa shine fa alheri gare ku idan har kun kasance masana. Innama ta'buduna min dunillah, ku sani kadai duk abin da kuke bautata ma wanda ba Allah ba, ausanan, gumaka ne. Wa taqalquna ifka, ku sani cewa wato ainihin kuna kirkirar ƙarya ne ku jingina ma Allah. Gunki bai cancanci a bautata masa ba. Innal ladzina ta'buduna min dunillah, lalle waɗanda kuke bauta ma waɗanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqa, ba sa iya mallaka muku arziki, ba sa mallakan arziki gare ku. Da haka fa butagu inda Allah rizqa, wanda duk ke neman arziki ya nemi arziki wurin Allah. Washkuruhu, kuma ku washkuru lahu, Kuma ku yi wa abuduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, kuma ku gode masa, ilaihi turja'un, ya zuwa gare shi ne makomar ku. Wato nan gurin yana gargadan su dangane da gumaka da suke bautawa. Duk wani wanda ba Allah ba da za a ce ka roke shi kaza, baya da halin da zai baka. Allah shine mamallakin komai, shine mamallakin kowa. Da haka sai ce fabtagu inda Allahi rizqa, fabtagu inda Allahi rizqa. Ai jerin zancen larabcin da sai a ce fabtagu rizqa inda Allah, domin wannan masdar din shi ya kama wancan zarf din shi ya kamata ya zama can a ƙarshe. A nan gurin mafulan bihi shi za a gabatar. To amma sai aka gabatar da ma haqqu ta'khir, wanda wannan a ilimin balagar larabci na nuna takaituwar neman arzikin wurin Allah shi kadai. Dan da an ce fabtagur rizqa inda Allah, ma'anarsa ko nema arziki a wurin Allah, kuma wannan baya hana kuma ko nema wurin wani. Amma tun da aka ce fabtagu inda Allah rizqa, ko nema a wurin Allah kadai arziki, wannan ya nuna ba za a nema kuma a wurin wani ba. Shine balagar larabci. Wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Allah ta
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله
Wa ma 'ala rasul, ba abin da yake kan manzo, illa al-balagul mubin, face isarwa, isarwa mabayyaniya, yayi bayanin abin da aka aiko shi da shi. Awalam yarau, shin su kafirai ba za su yi duba ba, su duba su ga yubdi Allahu al-khalqa, yadda Allah ke farar halitta daga babu? Su duba su ga mana, babu abu sai Allah ya samar da shi, thumma yu'iduhu, sa'annan kuma shine zai sake farfado da shi bayan mutuwarsa. Inna zalika ala Allah yasir, wannan shine mai sauƙi a wurin Allah. Wanne ne da na farkon da na biyun? Ai kowanne mai sauƙi ne a wurin Allah, dan ba abin da ke gagararsa. Sai ce kul, ka ce da su, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa mana, ku kai ku komo, ku yi tafiye tafiye, ku je garuruka ku gani. Idan kun yi tafiyan nan, fanzuru, ku duba, kaifa ba da alkhalqa, ku ga yadda Ubangiji ta'ala ya fari halittar waɗansu birane ko waɗansu garuruka ko waɗansu al'ummai. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan kuma Allah shine zai sake yin wata halittar a ranar lahira. Ta duniya da yi din ta kare, ranar lahira kuma zai kuma sake farfado da ita karo na biyu. A wata qira'a, thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala mai iko ne kan kowane irin abu. Sai ce
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Yu'azzibu man yasha, shi Allah shine ke azabtar da wanda ya so, wa yarhamu man yasha, kuma shi ke saukar da rahamarsa ga wanda ya so, wa ilaihi tuqlabun, zuwa gare shi kuma za a komar da ku. Tuqlabuna da turja'una duk ma'anar sa ɗaya. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi, ku ɗin nan ba za ku iya tsere ma Allah a cikin ƙasa ba, wala fis sama, haka kuma a cikin sama. Duk inda kake a cikin sama ko ƙasa dai ba za ka iya guje ma Allah ba. To kuma ina mutum zai je kenan? Duk inda kai gudu kai gudu, to ka ƙara matsa kusa da Allah kenan. In kuma ka tsaya kuma dama ba a nesa kake ba kuma. To shikenan, ba inda za a je a tsere masa kenan. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani wanda ba Allah ba, min waliyin, na wani mataimaki, wala nasirin, ko mai jibintar lamarin ku. Wali yana zuwa da ma'anan mataimaki, yana zuwa da ma'anan masoyi, nasir ko mataimaki kenan. Sai ce wallazina kafaru bi ayatillah, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, Wa liqa'ihi, kuma suka kafircewa gobe za a hadu da Allah, suka kafircewa kiyama kenan. Ulaika ya'isu min rahmati, irin waɗannan su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji, ma'ana ba su ba rahama kenan. Min rahmati su ne suka ɗebe tsammani daga rahama ta, inji Allah. Wa ulaika lahum azabun alim, kuma irin waɗannan suna da azaba mai matuƙar radadi a gobe kiyama. To malaman tafsiri sun yi saɓani tun daga faɗin sa wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum, aya ta 18, zuwa nan ƙarshen ta 23, wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum azabun alim. Shin wannan ma duk yana cikin jerin maganar da Annabi Ibrahim yayi wa mutanensa? Haka waɗansu malamai suka ce duk wannan yana cikin jerin maganar da Annabi Ibrahim yayi wa mutanensa. Suka ce hujja sai aka ce fa ma kana jawaba qaumihi, tunda ya gama yanzu a ji jawabin su kenan, me suka ce? Waɗansu malaman suka ce a'a, maganar Annabi Ibrahim ta faro ne tun daga faɗinsa cewa ubudullaha wattaquhu zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka, innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtagu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Anan maganar sa ta kare. Amma nan wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum, magana ce Allah ke fuskantar da ita zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sha to kun ji fa ga abin da ma ya faru na Annabi Ibrahim, ko in kun kafirce Annabi Muhammad da dama can kafin ku waɗansu kafirai sun kare ta wani annabi. Sai aka ta yin jawabi, aka yi ta yin jawabi har aka zo nan ulaka lahum azabun alim, sannan sai aka koma kuma za a ba da ansar da mutanen Annabi Ibrahim suka faɗa bayan ya gama wancan magana kai. Haka waɗansu malaman tafsirin suka faɗa, amma zahiri gaskiya duk wannan yana cikin cikon maganar Annabi Ibrahim, dan shi ne wanda baya buƙatan kaddara zance. Amma in kace baya cikin maganar sa jumla ce itiradiyya, to ai al'aslu shine kar a samu jumla itiradiyya din ba, sai in zance ya zama tilan ne za a ce jumla itiradiyya a kaddara ta, domin al'aslu fil kalam adamu taqdir wala yasaru ila taqdir illa bi daruratin tujibu zalika. Sai Allah ce ne.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. وآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Ubangiji ce fa ma kana jawaba qaumihi, amsar mutanensa bata zanto komai ba illa an qalu, face dai kawai sun ce da shi uqtuluhu, ku je ku kashe shi, aw harriquhu, ko ku hura wuta ku kona shi. Haka kawai suka a je a kashe shi. Kaga ba su da hujja kenan, ya kure su, shi yasa sai suka ga ba yanda za su yi illa su yi masa ta'addanci. Allah ce fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya tsamar da shi daga cikin wannan wuta da suka jefa shi a ciki ta hanyar faɗin sa qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najaynahu wa Lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Inna fi dhalika laayatin, lalle cikin abin da Allah yayi na tsamar da Annabi Ibrahim alaihi salam tare da cewa an jefa shi cikin wuta gashi bata ci shi ba, la ayatin, akwai ayoyi, li qaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani. Wa qala Annabi Ibrahim kuma ya ce inna mattakhastum min dunillahi awsanan, sanan dai kadai abin da kuka riƙa na gumaka koma bayan Allah mawaddata bainakum, kun riƙe su ne dan ƙauna da kuke wa junan ku fil hayati dunya, a nan gidan duniya.
Ma'ana duk wanda kaga ya riki wani Allah ya mayar da shi abun roƙonsa, ya mayar da shi abun dogaransa, macecinsa, wata ƙauna ce ta nan duniya ya bunƙasa ta har ta juya ta zama bauta. Kuma wannan za ku mori juna ne fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya kaɗai, dan a lahira babu wani abu kuma. Thumma yawmal qiyamati, sannan a ranar tashin kiyama abin da zai faru, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashin ku zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashin ku kuma zai la'anci sashi. Su waɗanda suke mabiya sai sun la'anci shugabanninsu da suka ja su kan barna. Su waɗanda suke shugabanni sai sun la'anci mabiyansu, sai Allah wadaranku, kuna ganin mun kauce ta farkin daidai, ba ku yi mana magana ba, ba ku jawo da mu ba, ba ku karkato da mu kan daidai ba. Haka za su rinka la'antar juna a ranar tashin kiyama. Karshe sai Allah ya ce wa ma'awakumun nar, makomar ku gaba ɗayan ku ita ce wuta, wa malakum min nasirin, kuma wato ba ku da wani wanda yake mataimakin ku. Shi yasa kalmar gaskiya guda ɗaya ce, Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa ga fahimtar magabata na gari, sune sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Ba wanda aka turo maka kai masa da'a ta gaba ɗaya cikin abin da ka sani ko ka jahilta sai manzon Allah. Amma duk wanda ba manzon Allah ba, in ya ce yi kaza, in ka jahilci abin sai ka nemi dalili. Amma manzon Allah in ya ce yi kaza, magana ta riga ta kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin huɗuba a cikin masallaci, cikin zancensa sai waɗansu suna abin nan ne, sai ke cewa ku zauna. Daidai lokacin da kalmar ku zauna ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud ya zo, kafarsa ɗaya ta shigo masallaci, ɗaya tana waje. Sai ya ji kunnensa manzon Allah na cewa ku zauna, sai ya zauna daidai wajen. Sai manzon Allah ya hango shi ce ya ka zauna akan dokin ƙofa? Yace manzon Allah ka ce a zauna, yo me kuma sai an kada taku ɗaya? Ai dole a zauna inda ka ce a zauna, sai in ka ce kuma a matsu. Dan yana ganin ya ƙara taki ɗaya ya shigo inda mutane suke ya saba manzon Allah. To manzon Allah shi ake wa da'a ta gaba ɗaya wanda ba za a saba masa ba. Amma duk wanda ba manzon Allah ba, malam wane da shehu wane, za a iya bin su cikin abin da yayi na daidai, a yi masa, a ci masa albarka. Abin da ya faɗa na kuskure kuma a ƙyale kayan, a ƙyale masa kayansa, a roƙa masa gafara. Ƙaunar ka da shi shine kar ka bi kuskuren sa. Wannan shine ƙaunar ka da shi, ka roƙa masa gafara cewa to dai nan gurin shehi yayi kuskure, Allah ya yafe masa, nan gurin shehi yayi kuskure. Amma idan ka ce shehi baya kuskure, ma'ana ka mayar da shi da manzon Allah daidai wa daidai. Yadda aka ce da manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa, kai ma ka ce shi wannan shehin ka wa ma yantiqu anil hawa kenan. In ko ba haka ba, dole kai daina kuskure. Ni ina kuskure, ko ba haka ba? Haka malamai, kowane malami na kuskure. Illa ya kai da an faɗakar da mutum kuskuren sai ya zo sai ya gyara. Ya so nawa ne muka faɗa abin da ba daidai ba, aka yi mana kuskure, muka fito cikin karatu muka bayyana. Ai ya sha faruwa haka, ya sha maimaituwa da su drama, saboda dan adam na iya yin kuskure. To amma idan ka ɗauka ni ba na kuskure, mun hau tudun mun tsira, takara kake da manzon Allah fa, takara kake da manzon Allah. Shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Shine ma zagal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Shine ko Ubangiji ta Allah tsarkake shi ta kowace hanya. To amma kai kuma sai ka daidaita kanka da shi. To dan saboda haka duk shugabanninmu da za mu yi musu da'a, za mu yi musu da'a ne cikin abin da yake Allah ya ce, annabi ya ce. Wallahi idan muka yi musu da'a cikin abin da mun tabbatar sabawa manzon Allah ne, cikin abin da mun tabbatar sabawa alqur'ani ne, ranar tashin kiyama abin da zai faru shine la'antar juna. Allah ya tsare. Yawmul qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sai ya zanto a cewa mutane makomar ku ita ce wuta, ba ku da wani wanda yake mataimaki. Wannan yana cikin cikon abin da Annabi Ibrahim ya faɗa mutanensa. Allah ce fa amana lahu Lut, sai Annabi Lut yayi imani da shi, wato yayi imani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Abun nufi a wannan lokaci a wannan gari ba wanda ya gaskata Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayinsa na manzon Allah sai Annabi Lut. Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, lalle zan yi hijira zuwa wurin Ubangiji na, ma'ana inda Allah na ya umarce ni, shine can ƙasar Sham. Innahu huwal azizul hakim, lalle Allah shine al-aziz mai rinjaye cikin al'amuransa, al-hakim ko mai hikima cikin al'amuransa. Cewa wa qala, wannan maganar Annabi Ibrahim ce, wato magana ce daga cikin maganganun malamai, kuma ita ta furin jaye. Amma ɗan su malamai suna cewa wa qala cikon maganar Annabi Lutu ne, dan abdamir yaudu ila aqrabi mazkur. Tunda qala ɗin nan fi'li madi ne, dole akwai fa'iluhu damirun mustatirun jawazan takdiruhu huwa.
Wannan damirin mustatir din ya'udu ila man? Hal ya'udu ila Lut ko ya'udu ila Ibrahim? Waɗansu malamai suka ce ya'udu ila Ibrahim li'annahu sahibul qissa, dan shine mai kissar. Annabi Lut an kawo shi ne rabadarni, kissar ba ta bace ba. Waɗansu malaman suka ce ya'udu ila Lut li'annahu aqrabu madhkur, wal qa'idatu al'amma anna ad-damira ya'udu ila aqrab madhkur. Sai mu ce ma min qa'idatin fid dunya illa wa fiha mustasnayat. Ba wata ka'ida a duniya face sai akwai togaciya cikin ta. Mun yadda ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur, hadha fil ghalib, wa qad yakunu bi khilaf zalika fi ba'd al-umur, fi ba'd al-mawarid, kama huwa mawjudun huna fi hadhihi al-aya. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al-aziz al-hakim. Zaka iya yin tambaya ka ce, yaya za a ce annabi Lut ya yi imani da shi? Nan aya ta faɗa haka, lalle ko tunda Allah ya faɗa gaske ne. Amma ga hadisi san cikin Sahih Bukhari, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira, ya biyo ta garin wani sarki azzalimi, ya zo shi da matarsa, su kaɗai ne musulmi a lokacin. Sai wato yake da ya je wajen sarkin ya tambaye shi, menene dangantakar ka da matar da kake tare da ita? Sai ya ce yar uwata ce. Duk tambayoyin da ya masa ya faɗa masa, wannan fa yar uwarka ce. Shikenan da ƙarshe sai Annabi Ibrahim ya dawo wurinta, yake to karki fallasa ni fa, sarkin nan azzalimi ne, duk wanda ya zo da matarsa yana kwacewa, amma ke na ce yar uwata ce. Dan haka ai kin sani na sani ba wani musulmi a ban kasa a yanzu ɗin nan daga ni sai ke. Dan haka ke yar uwata ce ta addini, idan ya tambaye ki karki kare ta ni, ballantana ki fallasa ni. Mahallu shahid a cikin hadisin ya ce la yujad ala wajhi al-ardi muslimun ghairi wa ghairuki. A ban kasa babu wani musulmi daga ni sai ke. A nan kuma ga Allah ce fa amana lahu Lut, annabi Lut ya yi imani da shi. Me za ku ce kenan? Wancan hadisi kuma yana cikin Bukhari, sahihi ne. Wannan kuma ayan, ayo ayan Qur'ani akwai da'ifiya ne? Ai ba wani, ai ba maganar da'ifiya cikin ayar Qur'ani, tabbatattun al'amurra ne, ko ba mansukhiya bace, dan an-nasakh la ya'ti fil akhbar wa innama ya'ti fil insha. Jumal insha'iyya su ne qabila lin nasakh, amma duk labari ba a shafe shi, sai dai da ya zo khabarun bi ma'anal insha, cewa annabi Nuhu an turo shi mutane, sai wata aya ta zo ta ce a ba a turo shi ba, a yi nasakhin ta, ba a yin wannan, sai dai hukunci yi kaza daga ba zuwa ce to kar kai kuma, amma a cikin labari babu nasakh. To shine Ibnu Kasir yake cewa yadda dai zabi mu haɗa kan wannan aya da hadisi ta yadda ba su rikitar da mu ba, shine mu ɗauka cewa maganar Annabi Ibrahim cewa ba kowa a ban ƙasa cikin musulmai daga ni sai ke, abin da yake nufi babu wani aure, ba waɗansu ma'aurata da suka shiga musulunci daga ni sai ke. Annabi Lutu a lokacin baya da mace, shi kadai ne, dan haka sai bai kawo cikin kisar ba. Yace in kai wannan fasarar shikenan ayar ta tafi nata wuri, hadisin ma ya tafi nashi wuri, ba su haɗu ba, ballantana su ci karo da juna. Wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Hijiran nan da yayi, ya yi hijira ne zuwa ƙasar Sham, dan ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Muka sanya a cikin zurriyar gidansa, muka sanya annabta ko muka sanya littattafai da aka saukar bisa ga annabawa daban-daban. Wato kusa Annabi Ibrahim alaihi salam mafi yawancin annabawa sun biyo ne ta daga tsatsansa, ta daga zurriyar gidansa. Domin kaga annabawan Banu Isra'il gaba ɗayansu ai ƴaƴan Yaqub ne. To Yaqub kuma dan Ishaq ne, Ishaq kuma dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, dangantaka su tana tafiya zuwa ga Annabi Isma'il, Annabi Isma'il kuma dan Annabi Ibrahim. Saboda haka lalle gida ne wanda yake mai matuƙar albarka. Shine waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya, kuma mun ba shi sakamako, mun ba shi ladansa a nan gidan duniya. Abinda ake nufi, mun ba shi wani ɓangare na lada a nan gidan duniya, amma ta goma shi sai an je gidan aljanna kuma. A nan an dan san masa ne wani abu tun a nan duniya ya dana, shine atainahu ajrahu. To wannan ajrahu din da aka ce an ba shi a nan duniya shine me? Shine waɗansu malamai suka ce Ubangiji ta'ala ya ba shi salihar mace mai tsoron Allah da takawa, dan yana daga cikin ni'imar duniya a baka mace ta gari. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce ai ni'imar dan adam gaba ɗaya arzikinka cikin al'amura guda huɗu ne. In dai an baka ababen nan guda huɗu, to ka samu arzikin duniya. Na farko, salihar mace, taqiya, mummuna, qanita, ta'iba, abida, saliha.
Gari wanda za ta taimake ka kan aikin alkhairi, wadda ba ta da fitina, wadda ba za ta ga ana yayi ba ta zo ta tayar ma da hankali sai an yi ko baka da kuɗi ka ci bashi. Baiwar Allah ta kiya mummuna ba ta bin bokaye. Mace ta gari kenan, saliha, kullum tunaninta ya za ta faranta maka rai, kullum tunaninta me ya bakanta maka dan ta jawo hankalinka, hankalinka ya kwanta. To wannan arziki kenan. Na biyu annabi ce sai salihin makwabci. Na uku sai gida yalwatacce wanda ya wadace ka bai matsayi ka ba. Na huɗu sai abun hawa wanda yake matsatsi. Idan jaki ne ko doki ko alfadari baya tuƙi, balantana kayar da kai. Idan mashin ne kuma baya yawan ja maka bakin mai kana tafiya ya toki. Idan mota ce da kayi kick zaka ji ta tashi, ba za ka ji sai ka nemi yan turi ba. In dai kullum kai kick zaka ji ta tashi lafiya, to kwanciyar hankali ta samu ai. Kullum ka buga mashin ka tafi masallaci, ka je ina ne, ka je ina ne ba tare da ya suke a hanya ba, ai kwanciyar hankali ta samu. Me kake so kuma? Ga mace ta gari, ga makwabci na gari, ga gida ya yalwace ka, ga kuma abin hawan ka baya da gardama. Ai riga an gama maka komai a duniya. To shine suka ce atainahu ajrahu fi dunya, mun ba shi mace ta gari kenan. Wa innahu fil akhirati lamin salihin. Wadansu malaman suka ce atainahu ajrahu fi dunya, mun ba shi ladansa a nan gurin. Shine kuma can cikin suratul Nahl ya ce wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Da hasana da ajrahu a nan gurin duk abu ɗaya ne, amma fassarar su shine can inda ya addu'a da yake waja'al li lisana sidqin fil akhirin, wato ya Allah ka sanya ni in zanto ana yabona a wanda za su biyo baya. To shine atainahu ajrahu fid dunya. Ba waɗansu mabiya addini saukakke face suna kimanta Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk matsalar Yahudu suna kimanta Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk kangarewar Nasara ƴan mutan suna girmama Annabi Ibrahim alaihi salam. To ballantana ko mu musulmi. Ai su Yahudu da awama suka ce shi ba Yahude ne. Haka ƴan mutan ma suka ce ai Kirista ne shi. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. To wannan shine Allah ya sanya masa lisanu sidqin fil akhirin, shine atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma lalle a ranar tashin kiyama yana cikin salihan bayi. Sai ce
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Wa Lutan, kuma mun turo da Annabi Lut, ko kuma ambaci kissar Annabi Lut, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, innakum lata'tuna al-fahisha, lalle ku kuna zakke ma wata nau'i ta alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani cikin halittu da suka rigaye ku iri. Shine namiji ya zai wa namiji dan uwansa. A innakum lata'tuna rijal, shin yanzu ku dan rashin kunya ma da rashin tunani ko rinka zakewa mazaje yan uwanku dan biyan bukatan ku, wa taqata'una sabil, kuma ku rinka yin fashi da makami, shine qat'u sabil, ka tsare hanya kenan. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma ku rinka zowa da aikin munkari fi nadikum, a majalisun ku, wurin zaman ku. Nadi shine majalisa inda manya ke zama, ko nadi ka ce club, dukkan dai wata matattara ko cibiyar haɗuwar jama'a shine nadi. To su ga ayyukan na farko su zakewa namiji, sun ƙyale mata. Na biyu kuma ga fashi da makami, sannan kuma na uku suna zuwa da munkari a cikin wurin zaman su. To shine malaman tafsiri suke ce menene abin da ake nufi da suna zuwa da munkari wajen zaman su? Waɗanda suka ce abin da suke yi shine manya da tije gemai gemai da su ana zaune kawai sai mutum ya saki tusa kuma a ci gaba da hira ba komai, shine ta tuna fi nadikumul munkar. Waɗansu kuma suka ce abin da ake yi wato a nan a gaban idan jama'a sai mutum ya bi namiji dan uwansa, kaga dai dabbanci kenan. Waɗansu malaman suka ce abin da suke a wajen shine tata da ludo da karta a wajen, duk dai wannan dai munkari ne.
Duk dai malaman tafsiri kowa na ƙoƙarin ya lalabo abin da zai iya karɓan sunan munkari ya lankaya musu ya ce sun yi. To tunda ko suka yi kafirci yau me ba su yi ba? Ai duk abin da aka lankaya musu masu suka ja, saboda sun yi abin da ya fi wannan muni. Wa tatuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumi, babu abin da ya kasance daga ansar da mutanensa suka yi masa illa an qalu, face dai sun ce da shi itina bi azabillah, kawo mana azabar Allah in kunta min sadiqin, in har da gaske ne kai cewa manzo ne. Sai ce
قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Ubangiji ta ya ce kala, sai annabi Lut ya ce rabbi ya Ubangiji unsurni al qawmi zalimi al qawmi mufsidin, ka taimake ni akan waɗannan mutane masu fasadi. Walamma ja'at rusuluna Ibrahima, yayin da manzannin mu suka zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam bil bushra, sun zo suna ɗauke da bushara gare shi cewa matarsa za ta haihu. A wannan lokaci suna kan hanyar su kuma ta wucewa garin da annabi Lutu yake domin su je su dammara mutanen garin. Qalu, sai suka ce da shi Annabi Ibrahim inna muhliku ahla hadhihi alqarya, lalle mu an turo mu dan mu je mu halakar da mutanen waccan alqarya inda annabi Lutu ke. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanen wannan alqarya sun kasance azzalimi. Sai Annabi Ibrahim ya ce
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله امرأته كانت من الغابرين.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su inna fiha luta, sai wannan garin da za ku je ku halakar da mutanen garin, annabi Lutu fa yana ciki. Qalu, sai mala'ikun suka ce da shi nahnu a'lamu biman fiha, ai mu muka fi ka sanin ma waye ke ciki, tunda kuma mu manzanni ne daga Allah, ai mun san waye da waye a ciki. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, lalle za mu tsere da shi, shi da iyalan gidansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa kadai, kanat min al-ghabirin, ita za ta kasance cikin waɗanda za su wanzu a cikin azaba, za ta yi saura cikin azaba kenan.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Walamma an ja'at rusuluna lutan, to shike nan manzanni sun riga sun game wa Annabi Ibrahim bishara da cewa matarsa za ta haihu. Wannan dama mun karanta shi cikin suratul Hud. Wa imratuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq min wara'i Ishaq Yaqub qad har zuwa ƙarshe. To bayan sun gama sun wuce kenan wajen annabi Lut. Walamma an ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzannin mu suka je wa annabi Lut alaihi salam, fi abihim, ya samu damuwar zuci bihim a sakamakon zuwan, dan yana ganin gashi yayi bakin samari kuma garin sa mutane ne masu alfasha, kar a zo a yi musu ta'addanci, kar a zo a far musu. Tsammanin sa mutane ne da yan adam, tunda mala'ikun sun zo a cikin siffar mutane. Shine fi abihim, wato sai ya samu damuwa bihim sanadiyan zuwan su, wa daqa bihim zar'a, ƙirjin sa yayi kunci sanadiyan zuwan waɗannan mala'iku. Wa qalu, da mala'ikun su ga halin da yake ciki sai suka ce da shi la takhaf, kar ka tsorata, wala tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna munajjuka wa ahlak, lalle mu za mu tserar da kai, kai da matarka, Kai da ahalinka, illa imra'ataka, sai fa matarka ce kadai, kanat min al-ghabirin, ita za ta kasance cikin wanda za su yi saura a cikin azaba. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qarya, lalle mu za mu saukarwa mutanen wannan gari rijzan min as-sama'i, wata azaba daga sama, bima kanu yafsukun, sakamakon irin abin da suke yi na fasikanci, abin da mala'iku suka faɗa wa annabi Lutu kenan. Shikenan sai hankalin sai tashi can, kamar yadda yake cikin suratul Hijr. Shikenan suka ce da shi, tashi cikin dare ka tafi kai da iyalanka, wasr bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum kaza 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 wala yaltafit minkum ahadun wa yawdu haythu tumarun, zuwa abin nan aka ce musu da asuba ne azabar za ta zo, kai cikin dare ka tashi. Innahum musibaha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Bayan ko asuba ta riga ta zo, mai ya faru? Sai Ubangiji ta Allah ya saukar da azaba daga sama. Falamma ja'alna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bibayyin. Rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun kenan. Sai Allah ce:
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
ولقد tarakna minha aya, hakika mun bar wata aya cikin wannan gari ko alkarya, bayyinatan, aya tana nan mabayyaniya, shine alamun gidajen waɗannan mutane da aka rusar da su. Har yanzu idan mutum ya je wajen zai ga alamar lalle nan an azabtar da waɗansu mutane. Mun bar wannan aya mabayyaniya li qaumin yaqilun, ga mutanen da suke da hankali, dan su gane cewa babu wanda yake sai ya gagari Allah. Yadda na da can ba su gagari Allah ba, na yanzu ma Allah jinkiri kawai ya masa, amma ba dan sun fuskare shi ba ne ba. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya fi mana.